To akramakallah, ko za ka gabatar da sunanka?
A sunana Malam Umar Hashim, Unguwar Sunusi, Kanar Mai Shayi a cikin garin Kaduna, Najeriya.
To akramakallah, wai menene ma cutar basir da kuma hanyoyin da za a bi don ganin al'umma sun kaucewa kamuwa da basir ɗin?
To basir wani abu ne wanda aka tabbatar da cewa samun kumburin ciki da kuma kumburin hanji yana ɗaya daga cikin abubuwan da suke haifar da basir, musamman ƙasan mara da abin da ya shafi watan wajen azzakari, wanda za ka ga wani yakan yi fitsari har na jini, wanda ake ce masa watan tsargiya. Kuma wannan wani abu ne wanda mafi yawa daga ƙarshe ma yakan sanya kai yayi ciwo ƙwarai, daga nan abin yakan hau ƙwaƙwalwa, kuma har ya kai ga ainihin akwai wasu jijiyoyi waɗanda suke babbar jijiya da ko da jini ne a nan ake ɗiba. To daga nan idan har aka fara samun matsala a wajen watan kan azzakari da kuma wajen dubura, to sai a dingi samun watan kumburin ciki da kuma samun zafin jiki mai tsanani. Sannan daga ƙarshe ma za ka ga mutum na zubar da jini ta hanyar dubura ko kuma ta hanyar watan kan azzakarinsa. Kuma da yawa rashin fitsari da kuma rashin yin kashi a kan lokaci yana ɗaya daga cikin dalilan da suke ƙara nuna alamar mutum ya fara kamuwa da basir. Sannan watan rashin kulawa da tsafta wajen wankewa fitsari ko kuma wajen wanke abin da ya shafi dubura, ba a wankewa da kyau. So alal haƙiƙa yana ɗaya daga cikin abin da ke haifar da basir. Su kuma mata sukan samu ainihin basir musamman lokacin da suka samu juna biyu, da kuma yadda ciki yake bugawa, da kuma yadda ita kanta mahaifa takan ƙara girma. Sannan daga cikin alamomi da dama, watan daɗewa zaune yana ɗaya daga cikin alamomin samun kamuwa da ciwon basir, musamman zama a ƙasa ko kuma zama a kan kujera wadda take mai zafi. Sannan kuma daga ciki mafi yawa basir yana kama maza ne ta hanyar watan wajen fitsarinsu ya zan yana zafi, a samu prostate nasu ya zamo statin ɗinsu yana daskarewa. So daga nan sai a dingi samun alama ta basir. Sannan mafi yawa basir yakan kama hatta da ƙananan yara, amma ya fi kama wanda shekarun suka fara daga 45 zuwa kuma 65. Sannan kuma watan idan har aka samu matsala ta wajen hanta, ita ma tana haifar da basir. Idan hanta bata cika aiki ba, to za ka ga duk lokacin da mutum zai fitsari, ƙarshe fitsari jini zai biyo baya. To daga nan wajen yin kashi sai ya ga watan duburarsa tana tsagewa. To daga nan sai ya zamo shi kansa kashin bayan majina sai ya zamo jini ke biyowa. To ko kuma ya zamo gabaki ɗaya bai iya samun kashi. Shi kansa basir ya kasu kashi biyu ne, akwai na waje, akwai na ciki. Shi na wajen shi ne wanda ke hitowa ya tsiro, na cikin kuma shi ne wanda ke canzawa har ma in ba a yi hattara ba ya zamo kansa. So kuma da zarar ya zamo haka, za ka ga kullum cikin raɗaɗi, ciki na ƙullewa, mara takan yi zafi, jini ya dingi zubowa ta hanyar watan azzakari. Sannan kamar yadda muka ce, abubuwansa dai suna da yawa, duk da saboda lokaci dole mu taƙaita.
To amma akwai abincin da ya kamata a ce mutum yana ci domin ya kaucewa basir?
Na farko, ana so ka ci abincin da ke ɗauke da protein da kuma abincin da ke ɗauke da iliyaf. Nau'i ne waɗanda suke abinci ne sakakke wanda akwai sanyi cikinsa, akwai zafi, ina nufin ganyayyaki haka da kuma tsaftataccen abinci. So cin tsaftataccen abinci da kuma yin shi a tsare, to yana ɗaya daga cikin abubuwan da za ka ga ka samu kariya akan basir. Za ka ga yara ƙanana suna fama da basir ta dalilin iyaye suna ta cuccusa musu abinci barkatai. Kuma daga lokacin da ka fara jin alamar basir, ana son ka nisanci duk wani abu wanda yake mai zafi, kada ka yi amfani da shi. So wannan yana ɗaya daga cikin alamomi wanda za su tabbatar maka In dai har da basir, to duk wasu abubuwa masu zafi za ka ɗan nisance su, ba don komai ba don tunanin samun kariya daga kamuwa. Kuma daga nan yakan canza ya koma wata abin da ake ce ma ciwon sanyi, kuma shi ne za ka ga mata suna fama da shi in za su haihuwa, yakan haifar musu tsinkau-tsinkau. Duka dai shi basir sai yana da haɗari babba. Duk da wannan kaɗan kenan daga cikin bayanan da muke son mu yi na basir, wataƙila gaba za mu iya yin bayani fiye da haka.